Kin aika in zo. Cikin gaggawa, gaba ɗaya hankalina ya tashi. Na ce wannan kira cikin gaggawa lafiya?
Wallahi daman Aminu ne zai fita, mun rabu da shi lafiya. Kawai yana tahowa sai na ji kira. Sai na gan shi da takarda a hannun shi. Sai ya miƙo min ya ce ya sake ni.
Saki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ana wata ga wata. Saki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da wanne za mu ji? Da wanne za mu ji? Ga Hajiya can na kwance bata da lafiya. Ke kuma yana nan ya rafka miki saki.
Shi yasa ma na ce zan haƙura in ya zo in ƙara ba shi haƙuri.
Yanzu kina zuwa gida shikenan ciwon Hajiya zai sake tashi ya birkice. Ya akai akai haka garin yaya? Me kika masa? To ko akwai abubuwan da kike yi wanda kin kasa gyarawa? Kin ga ko irin zaman kin nan da kika yi yanzu haka zololo ba kwalliya, ki ga idon ki fari sal ko kwalli babu. Ba kwalliya ba wani abin nan ɗan kisisi nan na mata ba kya yin shi. Ba kowane namiji yake son irin wannan abun ba. Dole ya rafka miki saki. Kin zauna zololo ko sarƙa babu a wuyarki. Bakin nan ko ɗan man baki baki sa ba. Sannan an sake ki yanzu ki ce za ki kuka, dole ki dawo fa ki gyara. Ki ɗan yi kisisi nan dai irin na mata. Ki yi kwarkwasa. In kin ga ma ba zai bakki ba, ki ce mishi za ki idda a gida. Kin dai ji ko? Ki yi ƙoƙari ki yi haka.
Insha Allah.
Imagine tana jin kasa cewa komai.
Wata maganar da nake so mu yi da kai.
Ina jinki.
Idan ba za ka damu ba, me zai sa ba za ka turo magabatanka su zo a yi maganar aurenmu da kai ba? Tunda ka ga ita ba aure ne a gabanta ba.
Shikenan. In kina ganin ba wata damuwa a tattare da ke, ni ma na shirya tun da dama ni ma auren nake so. Amma ki sani, duk sanda kika min wulaƙanci zan tuna miki da rana irin ta yau da kika zo min da babban baranki akan yadda za mu yi aure da ke. Kin aminta da hakan?
Insha Allahu, hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba.
Shikenan. Ni zan wuce.
Sai an jima.
Al'amin.
Maryam.
Me zai hana mu yi aure, ni da kai?
Aure, Maryam?
Aure.
Ai ni Maryam ba zan aure ki ba. Domin sanin kanki ne cewar babu mutumin da ya san me yake zai aure irin gidanku gaskiya. So gaskiya ba zan aure ki ba. Ni kar ki gama ina yawo da ke, ba ina yawo da ke don wani abu ba ne kawai, sai don tunanin yadda nake ganin ki kamar kina da damuwa, nake ɗaukar ki nake zazzage gari da ke domin na riƙa ɗebe miki kewa. Amma wannan in bayan wannan babu wani abu da nake tunani a kanki. Wannan shi ne, amma magana aure ma babu ita gaskiya.
To me kake nufi kenan?
To ai abin da nake nufi ɗaya ne. A sanin kanki dai kin san babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da ke. Haka ne? Ba wani abu da ya taɓa shiga da ni tsakanina da ke?
Haka ne.
To tunda har kin tabbatar da haka, babu abin da zai sa na aure ki. Domin kin yi sake na riga na san halinki, na san wace ce ki, kuma na san daga wane gida kike. Kuma gaskiya tun da ma dai kin zo da wannan maganar, gaskiya bana jin zan iya ci gaba da zama da ke. Ina ganin wannan shine haɗuwa ta da ke ta ƙarshe, don ba za ki ƙara ganina ba.
Ban baki takardar ki ba ne wai?
To wallahi ka ji irin abubuwan da suka faru. To shine baba ya ce na zo na same ka kana nema na. Shine na ce to bari, bai kamata a ce na yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata a ce na zo na same ka.
Ni na ce baba ya ce ina neman ka.
Haka ne.
Saboda kada a zo a yi abin da bai dace ba. Kuma ni ina ganin cewar lallai ka yi ƙoƙari kada ka yadda wani abu ya shiga tsakanin kai da matarka. Idan har wani abu ya faru za a iya samun matsala. Amma abin da nake so da kai shine daga ₦1 zuwa 100,000 zan iya taimaka maka da ita don a yi ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar.
Haka ne.
Ka yi haƙuri kar ka kusance ta har sai mun yi ƙoƙari mun je an yi wannan gwaji. Duk da cewar dai wannan yarinyar ta yi abubuwan da ba su dace ba, to amma dai ni ina roƙonka da ka yafe mata. Don Allah yana son mai yafiya, ko ba haka ba? Wannan ba komai ba ne, zan yi iya abin da zan yi akan na ga na taimaka don wannan abin ya tafi daidai ba tare da an samu matsala ba.
Ba damuwa. In Allah da zan yi amfani da abin da ka umarce ni da shi, kuma ina godiya, Allah ba zumunci. Haka ake son aminai na gaskiya. Haka na gode.
Wai me kika yi masa? Ke mun bayani, ni ba kuka za ki ringa yin ba, ke mun bayani ji abin da yake faruwa. Yayi me?
Inna lillahi.
To ni da me zan ji? Ga mahaifiyar ku ba ta da lafiya. Ga kuma ƙanwarki ita ma. A al'amarin nan an sa rana ma. Na kuma daga na an kuma sa rana na kuma gaya musu su haƙuri. Saboda ba ni da shi na kuma ƙarawa. Suka kuma abin nan ga kuma yanzu ƙarin ya kuma zuwa. Kuma ga wannan larura kuma gashi an sako ki an kawo ki. Yanzu yanzu.
Haƙuri za ka yi mai gida. Insha Allah wannan abin jarabawa ce. Sannan Allah Ubangiji zai yaye mana insha Allah. Kuma ki yi haƙuri, ƙaddara ce.
Zan fita. Ni dai zan fita. Zan je ko ɗan dako ne in yi nema in yi. In samu ɗan abu.
Ai ba za ma ki alfahari da ni ba. Sai na aure ki kin zama matata tukuna.
Allah ko?
Saboda ke fa na saki matata.
Ka sake ta kuma?
Ba 'yar asali ba ce. Ba ta da usuli. Amma ke tun da ne bincike a kanki na gane cewar ke 'yar asali ce. Ba ki ga na makale miki ba?
Haka ne.
Yanzu ya labari?
Lafiya kalau, ina gajiya? Muna lafiya? To madalla. Allah idan kun gama taɗin ka zo ina son ganin ka. Eh.
Lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau.
Ko dai cewa zai in fito ne?
Ɗinka ba in ya ce ka fito.
Ina jin. Allah ya sa haka. Eh. Yanzu bara in je mu tattauna da shi. Yawwa. Ina gamawa zan dawo in same ki.
Amma kai ina jin babu manya a gidanku ko? Sauka! Saboda rashin mutunci ni ina kan kujera kai ma ka zauna kan kujera.
Wannan halin naka ya tabbatar min abin da nake zargi ko nake tunani a kanka to gaskiya ne. Babu manya a gidanku, ba a gaya ma magana ka ji. To bari in gaya maka, a hira na ƙara ganin ka a gurin yarinya ta saboda na fuskanci kai mai aure sake ne, an aura ma an ƙirga ma aure har 12. In ba ɗan iska ba zai aure 12? In ba ɗan iska ba, kuma ba mutuwa ba sakin su kake yi, barantana a ce mutuwa suke kana kashe su ne. To bari in gaya maka, ni ƴata ba irin wannan yarinyar bace, na bata tarbiyya daidai gwargwado kuma ina so ta tafi gidan tarbiyya ne inda za a tarbiyyance ta, ba inda za ta je a wulaƙanta ta ba a zo a ce yarinya ba ta biyayya aure. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
Baba, dan Allah dan Annabi ka taimaka. Wallahi saboda ita na saki matata.
Ka cuci wata ƴar wani shine ka ni za ka cuci ni mata ƴar ko ka cuci ƴar wasu ka saka sake faɗa abin da ka ce. Kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, ka ji abin da na gaya ma? Har ma zan ina magana kana magana? To ni ƴaƴana gidan tarbiyya za su. Duk yadda na haifa gidan tarbiyya nake kai ta. Ba na kai ta inda za ta wulaƙanta mutum ko a wulaƙanta ta. Bare a ce an aure ta an sake ta. Aikin banza aikin wofi. In haka za mu yi mu ma zauna da matan namu haka muke haƙura mu zauna da su haka. Suna ɓata mana rai muna haƙura. In suka yi tafiya sai su yi kwana 7 ba su dawo su ba mu abinci ba, ba za a ba mu ba. Sai muna siya a gun mani mai indomi. Wanda yasa kika ga na sallami wancan yaron, na samu labarinsa ne, na bincika mayaudarin yaro ne kuma aure suke ki. To ni kuma nan da kika gani na fi so a ce ki auren da in kin tafi sai dai a kai gawaki. Zamana ba auren je kika da ba. Saboda haka ba na son a ce an kai ki guri nan daga kai ki kwana 2, 3 ko 7 a ce an sallamo ki ko a ce a ga wata matsala. To wannan dalilin da isa kenan na ce miki sallame shi, amma ki je ki nemo duk wanda kika san kin aminta da shi. Dan asali mutumin arziki ki kawo shi, ni kuma Allah da dai kin amince da shi to za a yi auren nan a gaba. Ina fatan kin gane. Ko da Bashir ne, Allah ya miki albarka. Tashi ki je.
Ni da abin da zan ƙara jaddada miki. Kin ga wannan bawan Allah nan da yake zuwa gunki da mahaifinki ya hana ki saurare shi. Mahaifinki na iya matuƙar ƙaunar ki. Ba zai taɓa yadda ki auren da zaki cutu ba. Kin ga wannan bawan Allah aure suke ne da shi. Ina fatan kin gane. Yauwa, kuma mahaifinki iya ƙaunar ki sosai. Saboda haka ki yi masa biyayya.
Insha Allah zan yi abin da mahaifina ya ce. Kuma in Allah da zan ci gaba da mai biyayya a matsayin mahaifi.
Yawwa, to Allah ya miki albarka. Allah ya rufa asiri.
Ka taimaka min, na tuba, kai haƙuri. Ku zan sa babanmu ya baka kuɗi mai yawa ka aure ni ka rufa min asiri.
Ke! Tsaya. Kin gama tsalle-tsallen naki? Kin gama haushin naki? Kama karya? Kin manta lokacin da kika bula min ƙasa ido? Lokacin da ina bin ki kina ya kutar da ni? Sannan yanzu kin gama ihun naki sannan ki dawo gare ni ki ce aure ki? Ba na buƙatar ki. Ba na son ki. Ba na son jin numfashin ki. Idanuwata baya son ganin ki. Kuma bari in faɗa miki. Wallahi ƙanwar ki zan aura.
What? Ƙanwata?
Ƙanwar ki zan aura.
Ƙanwata?
Yes.
To wallahi baka isa ba.
Ban isa ba ko baki isa ba. Kuma za ki gani. Mu zuba ni da ki. Banza, kin manta lokacin da ina binki kina guduna? Sai yanzu zaki dawo gare ni?
Yanzu ke saboda baki da mutunci, ki rasa saurayin da zaki aura, sai saurayin da nake so zan aura. Amma kin bani mamaki. Saboda ko a mafarki aka ce min zaki aikata min haka wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi sai na aure shi. Ki haka kawai sai mu zauna ke baki aure shi ba ni ban aure shi ba?
Haka ma kika ce a matsayina na yakki ina faɗa kina faɗa eh?
Yawa, ya kike?
Lafiya ƙalau. Kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Fatan dai kana lafiya.
Lafiya lau.
Na ce ba. Ina ga ya kamata ki samu da lokaci wadda za mu ɗan fita mu ɗan yi siye-siye ko? Mu ɗan fara rage wani abu daga cikin abin da za mu siya. Na sani. Dan yanzu ma maganar da ke mini gaban ki na ɗarɗar. Ko? Na san ba kya fita. Amma haka za ki daure ki sa mana lokaci wadda za mu riga da wannan fita mu je mu siyo abin da ya kamata daga cikin kayan lefe ko?
To, shikenan.
Yanzu ne ma na riga da na gane ina soyayya gaskiya.
Me ka ce?
A ba wani abu da na ci. Ban ce komai ba.
Ya dai fi. Don wallahi mutum ya yi da ni ya gani.
Muna magana.
To masoyiyata. Yanzu kamar yaushe ke gani?
Gobe dai.
Kamar gobe? Ƙarfe nawa?
Kamar ƙarfe 5 haka.
5. 5. To ni zan zo 4:30. Ya so sai in ɗan jira ki, ki kwalliya ki da sauransu sai mu tafi. Yayi ko? Shikenan. Ni yanzu zan ƙarasa. Ki gaida mama kin ji?